Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wadda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin Izziya, inda muke karatu akan matsaloli da suke da alaƙa da gado, wadda muna cikin fasali da yake magana akan hajab, wadda muka ce shi hajab ya rabu kashi nawa? Hajab ya rabu kashi nawa? Kamar da
Ya rabu kashi biyu.
Hajab ya rabu kashi biyu. Da wanne da wanne?
Akwai hajabun nakli, akwai hajabun isqat.
Akwai hajabun nakli?
Na, akwai hajabun isqat.
Wanne ya kamata ya zo amfani?
Hajabun isqat da hajabun nakli.
Hajabun isqat da kuma hajabun naqli. Idan muka ce hajabun isqat, me muke nufi a gado? Wala Abdulrahman.
Na shi ne inda wani mai gado zai sarayar da wani daga gado, ya tsare shi, ba zai gado gaba ɗaya ba, ko kuma ya cire shi daga wani matsayi na gado zuwa wani.
A'a, ka haɗa da biyu. Muna magana hajabul isqat kawai, menene ma'anarsa?
Shi ne wani mai gado ya sarayar da wani, ya kange shi daga yin gado.
To, shine inda wani magaji yake katangancewa ko kuma yake sarayarwa ko kuma yake hana wani raman gado. Wadda mun ce akwai magada maza nawa? Magada maza nawa? 15. Mata kuma nawa? Guda 10. Idan aka haɗa su jimillansu ya zama nawa? 25. Mun ce a cikin magada 25 ɗin nan akwai waɗanda hajabul iskaɗi baya riskarsu. A cikin 25 ɗin nan mun ce akwai waɗanda hajabul isqat baya riskarsu. Za a iya tuna mutum nawa ne? Na.
Mutum shida ne.
Mutum shida su ne wanda hajabul isqati baya riskansu. Maza nawa? Mata kuma nawa? Na mala. Maza uku, mata uku. Shin akwai wanda zai ambata mana mazan da hajabul iskadi baya riskansu? Na mala Abdulrahman. Akwai uba, akwai ɗa, akwai miji. Waɗannan mutane guda uku, uba, ɗa, miji, babu abin da ke sarayar da su a gado. A gefen mata kuma, wa'anne ne guda ukun da hajabul iskadi baya riskansu? Na.
Ɓangaren mata akwai uwa, akwai mata, akwai ƴa.
Akwai uwa, akwai mata, Akwai ya. Ma'ana uwa, mata, ya, waɗannan mutane uku su ne hajabul iskadi baya riskarsu. Ma'ana babu wani dalilin da zai hana su gado. Saboda haka nan jimilla mutum 25, mutane shida ne hajabul iskadi baya riska. Ɗa, uba, miji, ya, uwa, mata. Amma duk sauran hajabul iskadi yana riskarsu. Sannan muka ce akwai hajabul naqli. Shi kuma hajabul naqli mun kasa shi zuwa rabo nawa? Na.
Na gida uku.
Kashi uku. Da wanne da wanne?
Akwai naqli min fardin ila fardin dunahu.
Na.
Akwai naqli min fardin ila ta'sib. Akwai kuma naqli min ta'sib ila fard.
Na. Yace mun raba shi gida uku. Akwai naqlun min fardin ila fardin duna, wanda yake nufi a ɗaga mutum daga farilla maɗaukakiya ya koma farilla ta ƙasa. Akwai kuma fardun min at-tasibi ila al-fardi. Mutum yana asibi ne sai ya koma farilla. Akwai kuma naqlun min al-fardi ila at-ta'sibi. Mutum yana farilla ya koma asibci, wanda yana asibci ya koma farilla. To shi naqlun min fardin ila fardin dunahu mun ce ya keɓantu da mutane nawa? Naqlun min fardin ila fardin dunahu ya keɓantu ga mutane nawa? Naqlun min fardin ila fardin dunahu ya keɓantu, in fa ba za mu gaba ba za mu shiga ba. Ya keɓantu da mutane nawa? Na mutane biyar. Dawa, dawa, dawa. Wa zai kawo mana su? Na, Muktar. Dawo.
Naklun min fardin ila fardin dunahu. Farilla daga madaukakiya a koma kasa. Na'am.
Akwai miji, akwai mata,
Akwai miji, akwai mata.
Akwai ɗa,
A'a.
Ɗan uwa.
Babu. Na'am.
Akwai jika.
Jika? Namiji ko?
Eh.
Babu.
A jikanya.
Yawwa. Akwai jikanya, sai waye kuwa?
Akwai sai.
Na'am.
Akwai miji.
Na'am, akwai miji.
Akwai uwa.
Akwai uwa.
Akwai ya.
Babu.
‘Yar ɗa.
Yar ɗa.
Akwai ɗan uwa. Akwai kaka.
Naklun min fardin ila fardin dunahu, mun ce ya keɓantu da mutane biyar. Wa'anne ne biyar ɗin nan? Don mun yi karatun nan, ya kamata kuma mu kawo su, don na ce kuwa dole mu rufe.
Akwai miji.
Akwai miji.
Akwai mata.
Akwai mata.
Akwai uwa.
Akwai uwa.
Akwai ya, akwai jikanya.
Jikanya.
Sannan
To, bari shiga muku. Akwai kuma yar uwa ne abiya.
Uwa ne.
Wannan su ne mutum biyar. Akwai miji, akwai mata, akwai miji, mata, akwai yar, akwai uwa, akwai yar ɗa, yar ɗa jikanya, akwai kuma li'abbiya. Menene asalin farillan miji? Menene asalin farillan miji?
Nisfi.
Menene nisfi a gado?
Shine a raba dukiya gida biyu a bashi kashi ɗaya.
To idan aka ɗaga shi daga nisfi, ina za a mai da shi?
Za a mai da shi.
Na?
Za a mai da shi rubu'i.
Rubu'i nawa kenan?
1/4.
To, wa zai ɗaga miji daga nisfi ya koma rubu'i?
Fas.
Ɗa ko ‘ya.
Ɗa ko ƴa ko jika ko jikanya. Idan da babu wa'annan, miji yana da nisfi rabi. Amma idan akwai ɗa ko jika, yanzu ya bar shin nisfi ya koma rubu'i 1/4. Menene asalin gadon mata ko mata? Na. A'a.
Rubu'i.
Rubu'i shine asalin gadonsu. To, in aka ɗaga su daga wannan gurin, ina za a kai su?
Sumuni.
Sumuni. Menene sumuni?
A raba dukiya kashi takwas a bata kashi ɗaya.
A raba gida takwas a bada kashi ɗaya. Suwa suke ɗaga mata ko mata daga shi rubu'i su koma sumuni? Na Abdurrahman.
Ɗa ko ‘ya ko jika.
Ko jikanya.
Jikanya.
Menene asalin farillan uwa? Me nawa ne sulusi? Kamar yaya kenan? Za a raba dukiyar gida nawa? Gida uku. Za a ba da kashi nawa? Kashi ɗaya. To idan bata ci sulusi ba, ina za ta koma? Sulusi. Suwa suke mai ta sulusi? Ɗa, ya, sewa, jika, jikanya, sewa.
‘Yan uwa mutlaka.
Na?
‘Yan uwa mutlaka.
Yan uwa. To amma kuma akwai wasu matsaloli guda biyu da muka ambata. Matsaloli guda biyu. Muka ce babu ɗaya daga cikin wa'annan, amma kuma uwa ba za ta ci sulusi ba. Za a iya tuna wa'annan matsaloli guda biyu? Na baki.
Shine sulusul baki.
Sulusul baki. Za ka ba mu misali?
Eh, kamar inda mutum ya mutu aka bar mata da uwa da uba.
Na. Na.
Ita mata tana buƙatan, uwa tana buƙatan sulusi.
Babu.
Mata tana buƙatan rubu'i.
Na. Na.
1/4. Sai uwa tana buƙatan sauran.
Sauran uku?
A'a. To mata tana buƙatan rubu'i.
Rubu'i.
1/4.
Na.
Za a raba dukiyan kashi huɗu.
Na.
Idan aka ba wa mata kashi 1/4, to sauran abun da ya rage sai a ba wa uwa.
Me za a bata? Duka ukun da ya rage? Domin an raba gida huɗu ne.
Eh.
An ba wa mata 1/4.
Na.
Sauran uku. Nawa za a ba wa uwa a nan?
Za a ba ta 1/3.
1/3. Shi ake kiransa sulusul baki.
To mu sa kuɗi ne, 40,000 aka bari.
Na.
Yanzu nawa za a ba wa mata?
Za a ba ta 1,000.
40,000 ba?
40,000, 10,000.
10,000. Sauran nawa?
3,000.
30,000. 30,000.
Na.
Yanzu uwa tana da nawa? 10,000. Shi ne sulusul baki. Amma ga asalin matsala rubu'i ne. Sannan uba kuma ya ɗauki 20. Mun fahimci wannan? Matsala ta biyu fa?
Inda
Na.
Shine inda wanda ya rasu ya bar uwa, ya bar miji, ya bar uba.
To, ya za a raba?
Za a raba dukiyar gida shida. Sai a ba wa miji kashi
Kashi uku, mai matsayin uku a guri?
Shine rabi.
Rabi. Sauran nawa?
Sauran uku.
Sauran uku.
Sai a ba wa uwa kashi ɗaya.
Sulusul baki.
Sulusul baki. Sauran
To mu ajiye 120,000 ne.
Na.
120,000 mace ta mutu ta bari. Shine komai ɗinta da aka yi lissafinsa 120,000. Kuma sai ta bar mijinta da mahaifiyarta da babanta, su ne masu gado. Nawa za a raba 120,000 nan?
Gida shida.
Gida shida. Nawa za a ba wa miji?
Za a ba wa miji 60,000.
60,000. Sauran nawa?
Sauran 60,000.
Sai a ba wa uwa nawa?
20,000.
20,000. Shine sulusul baki. Amma ga asalin matsala ne sulusi ne. Ina da mun fahimci abin da muke nufi a nan. Kaga yanzu ana ashe uwa ana ɗaga ta daga sulusi ta koma sudusi a dalilin samun ƴaƴa ko jikoki ko kuma ƴan uwa. Mun fahimci wannan? Sai kuma ƴar ƴa, ƴar ɗa kai, jikanya. Menene asalin farillanta? Ƴar ɗa, menene asalin farillanta? Na.
Nisfi.
Nisfi. To daga nan ana iya mai da ita ina?
Sulusi.
Wa zai mai da ita sulusi?
Ya.
Ya. Idan akwai ya, akwai ƴar ɗa, yanzu ƴar ɗa ta koma sulusi. Za a raba kuɗin nawa kenan? Nawa za a raba dukiyar?
1 bisa 6.
Gida ɗaya, za a raba gida shida.
Gida shida.
Idan aka raba gida shida, nawa za a ba wa ita ƴar ɗa?
Ɗaya.
Ɗaya. Nawa za a ba wa ƴa?
Nisfi.
Nisfi, uku. Ya zama huɗu. Sauran nawa? Sauran biyu. Sai asibi ya ɗauka. Yanzu mu kaddarta ‘ya'ya mata biyu aka bari. ‘Ya'ya mata biyu aka bari. Sannan sai aka bar ‘yar ɗa kuma. Me farillan ‘yar ɗa ne?
Sulusi.
Ba ta da gado.
Ba ta da gado. Me ya shafe ta nan?
Sabili da wannan.
A'a, me ya shafe ta a gurin?
Iskat.
Hajabul isqat. Hajabul isqat.
Na.
Samun ‘ya'ya mata biyu sun sarayar da jikanya daga gado. Yanzu nan muna kiransa hajabul isqat. So da mace inda ɗaya ce tana da sudusi, wannan ta ɗauki nisbi, tamam, sulusani ya haɗu. To yanzu tunda ‘ya'ya mata biyu ne sun ɗauki sulusani, yanzu ‘yar ɗa ba ta da komai, ta faɗi. Amma wani dalili zai sa su samu?
Tana tare da miji.
In tana tare da ɗan uwa namiji, sai ya musu asibcin abin da ya rage sai su ɗauka. Ina ga haka ko kuka ce li'abbiya ma haka hukuncin ta yake. Ina ga wannan shine akan naqlun min fardin ila fardin dunahu. Domin suna darajar sama, amma a dalilin wani magaji sun dawo kasa. Sannan a wancan satin mun karanta naqlun min at-ta'asibi ila al-fardi. A kaurar da mutum daga asibci ya koma farilla. Yana shafan mutane nawa ne? To, Malam Abdulrahman. Mutane biyu, dawa dawa?
Al'abu wal jadd.
Uba da kaka. Su biyu su ne wanda yake shafa. Wani dalili ne zai sa uba ya koma farilla ya bar asibci? Wani dalili zai sa uba ya bar asibci ya koma farilla? Sannan ko menene farillarsa ne? An fahimci nan ba? Wani dalili zai sa uba ya bar asibci ya koma farilla? Sannan ko me farillarsa ne? Na.
Dalilin zuwan ɗa ko jika.
Na. Idan akwai ɗa ko jika, uba zai koma farilla. Nawa ne farillar nashi? Sudusi. Yanzu mu kaddarta sai mutum ya mutu. Da ya mutu sai ya bar ɗansa.
Ya bar jikansa, ya bar ubansa, mahaifinsa, ya bar kakansa, baban babansa, ya bar matarsa. Su waye ne masu gado? Mutum ne ya mutu, sai ya bar ɗansa, ya bar ɗan ɗansa, ya bar babansa, ya bar baban babansa, sai ya bar kuma matarsa. Mutum nawa ne za su yi gado a nan? A wancan malamin ga yawan amsa. Mutane nawa? A'a, mutane nawa ne? Shi ne tambayar ko? Mutane nawa? Mutane uku. Dawa, dawa, dawa. Malam Abdulrahman. Akwai ɗa? Akwai baba? To wai me yasa ɗan ɗan nan ba zai gado ba? Ɗa ya sani. Me ya hana uban uba gado? Uba ya gado. Yanzu muna da ɗa, muna da mata, muna da uba. Yanzu uba yana da nawa? Nawa uba yake da shi? Mun fahimta mi? Yanzu akwai ɗa, akwai uba, akwai kuma uwa. Mun ce yanzu an kawo da uba daga asibci ya koma ina? Ya koma farilla. To yanzu tunda akwai ɗa, nawa ne na uban? Sudusi, 1 bisa 6. Nawa ne na matan? Sumuni, 1 bisa 8. To mu bari kaddarta abin da aka bari 24,000 ne. Matsalan yaya rabon zai kasance? Ga uba sudusi, ga mata sumuni. Gida nawa za a raba dukiyar?
24.
Gida 24. Me yasa za a raba 24?
Saboda LCM na
LCM na 8 da 6 24 ne. Yanzu an raba shi gida 24. Mun ce 24,000 ne. Nawa ne sumuni a nan? Nawa ne sumuni a cikin 24 nan? 30,000. Sai a ba wa?
Sai a ba wa
Aka ce 24,000.
24,000. Sumuninsa muke nema. 1 bisa 8 ɗin 24.
Ya ce 30,000.
Ok, 3,000 za ka ce. 3,000. Yawwa. 3,000. Za a ba wa?
Za a ba wa mata.
Nawa kuma za a ba wa uba? 4,000. Shine sudusinsa. Nawa ya rage?
14.
17. Wa zai ɗauka? Ɗa. Mun fahimci wannan? Ya yi asibci. Yanzu mu shirya ɗa a guri. Mu shirya ɗa a guri. Abinda aka bari shine an bar ƴa, an bar ƴar ɗa, an bar mata da kuma uba. An bar ƴa, an bar ƴar ɗa, an bar mata, an bar uba. Ya za a yi?
An bar
An bar ƴa, an bar ƴar ɗa, an bar uba, an bar mata. Wala ya za a yi? Su waye magada tukuna a nan? An bar ƴa, an bar ƴar ɗa, an bar uba, an bar mata.
Mutane biyu ne.
Na?
Mutane biyu ne masu gado.
Ba haka ba ne. A'a, na san wanda zai ban amsa ya ba da. Mutum nawa ne?
Uku ne.
Uku? Babu. Mutum nawa ne za su yi gado? An bar ƴa, an bar ƴar ɗa, an bar mata, an bar uba. Mutum nawa ne za su yi gado?
Duka huɗu.
To, wane ne na uku? A kira min uku mu ji.
Akwai ƴa.
Akwai ƴa.
Akwai mata. Akwai uba.
To, wa ya hana ƴar ɗa gado?
Ɗa ma za ta yi gado.
Wa ya hana ƴar ɗa gado?
Haka ne.
Ita ne.
Ita ma za ta yi.
Ita ma za ta yi gado.
Haka ne. Ita ma za ta yi.
Yanzu ƴa tana da nawa?
Nisfi. Nisfi.
Ƴar ɗa tana da nawa?
Sulusi.
Uba yana da nawa?
Sulusi.
Mata tana da nawa?
Sumuni.
To a nan ai uba zai gado ne fiska biyu. Zai ci farilla, zai ci asibci. Zai ci farilla, zai ci asibci. Ya tana da nisfi. Ƴar ɗa tana da sudusi. Uba yana da sudusi kuma yana jiran abin da ya rage. Sannan mata tana da sumuni. Idan aka raba gida 24, nawa za a ba wa mata? Uku. Nawa za a ba wa ƴa? Nawa za a ba wa ƴa? 12. Nawa za a ba wa uba? Huɗu. Nawa za a ba wa ƴar ɗa?
Huɗu, yanzu ka haɗa huɗu, huɗu, 12 ya zama nawa? Ga huɗu, ga huɗu, ga 12 nawa? Sannan ga uku. Sauran nawa? Ɗaya. Wa zai karɓi ɗayan? Yana ga abin da muka karanta kenan wancan sati, wanda insha Allah sai mu ɗaura inda muka tsaya. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce, Alkismu salis, rabo na uku. Rabo na uku. Naqlun min fardin ila ta'asibi. Shi kuma kawar da mai gado daga cin farilla ya koma asibci. Wanda asalin mai gadon farilla yake da shi, amma wata dalili sai ya sa ya bar farillan ya koma asibci. Wa huwa muktasun, shi ya keɓantu bil banati da ‘ya'ya mata, wa banatil ibni da ‘ya'yan ɗa mata, jikoki kenan mata, wal akhawatil ashiqa'i da ‘yan uwa mata shakikai wanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da su, wal akhawati lil abi da ‘yan uwa mata li abbai. A nan matsalan ta keɓantu da mutum huɗu ne. Mutum nawa? Huɗu. ‘Ya'ya mata, ko jikoki mata, ko shakikai mata, ko li'abbai mata. ‘Ya guda ɗaya nawa ne farillanta? Nisfi. Idan suka zama biyu fa? Jika guda ɗaya nawa ne farillanta? In babu ya? Nisfi. Idan su biyu ne fa? Sulusani. Shakikiya nawa ne farillanta? Idan suka zama biyu ko suka fi biyu? Li'abbiya nawa farillanta? Idan ko suka zama biyu ko suka fi biyu? To yanzu sai ƴar nan da ta kamata ta samu nisfi, sai ta ya zama to tana da ɗan uwa namiji. Ma'ana mutumin da ya mutu yanzu ba ƴa kawai ya bari ba, ya bar ƴa da ɗa. Ya bar me? Ƴa da ɗa. Yanzu kasancewan ɗa ya kaurar da hukuncin ƴa daga cin farilla ta koma asibci. Yanzu ba a maganar nisfi, yanzu ana maganar lizzakari mislu hazzil unsayayn. Idan da misali mutum zai mutu ya bar ƴarsa da matarsa da ɗan uwansa shakiki, kaga ai mata tana da sumuni, ya tana da nisfi, shakiki yana da abin da ya rage. Za a raba dukiya gida nawa? Za a raba gida 24 ne. Idan aka raba gida 24, ko kuma takwas ma zai yi, a raba shi gida takwas, a ba wa mata sumuninta ɗaya, ya kuma ta ɗauki huɗu nisfinta, biyar kenan, sauran nawa?
Uku.
Sauran uku. Sai ɗan uwa shakiki ya ɗauka. To yau mai mutuwan da ya mutu sai ya bar ɗa da ƴa da mata. Ya bar ɗa da ƴa da mata. Yanzu mata tana nan da akan sumuninta. Yanzu ƴa kuma ba a maganar nisfi yanzu. Yanzu maganar asibci ne. Yanzu sai a raba dukiya gida takwas. Idan aka raba gida takwas, sai a ba wa mata sumuninta. Sauran nawa? Bakwai. Bakwai ɗin sai a raba shi gida uku. Ɗa namiji ya ɗauki biyu, ita kuma ƴa ta ɗauki ɗaya. Mun fahimci wannan? Yanzu an kawar da ita daga cin farillan nisfi, ta dawo zuwa asibci. Da ‘ya'ya mata biyu ne, ko suka fi biyu, nawa ne farillansu? Sulusani. Ya mutu ya bar ‘ya'yansa mata biyu da matarsa da ɗan uwa shakiki. Yanzu su suna neman sulusani, mata tana neman sumuni. Za a raba gida 24. Za a ba mata nawa? Uku. Su kuma ‘ya'ya nawa za a ba su? 16. Ga 16 ga uku ya zama nawa? 19. Sauran nawa? Biyar. Sai ɗan uwa shakiki ya ɗauka. Kamar nan da ya tashi mutuwa, sai ya mutu ya bar ɗa namiji guda ɗaya da ‘ya'ya mata biyu da kuma matarsa. Yanzu mata tana neman sumuni, 1 bisa 8. Yanzu su kuma ‘ya'ya mata biyu ne, yanzu ba a maganar sulusani. Yanzu sun koma asibci. In aka raba takwas, aka ba mata kashi ɗaya, sauran nawa? Bakwai. Sai ka ce to ga ‘ya'ya mata biyu, ga ɗa namiji. Namijin nan sai ka ɗauke shi kwatankwacin mata biyu ne.
Yanzu bakwai ɗin nan sai ka raba shi huɗu, sai ka ba wa ɗa namiji kashi biyu, su kuma ‘'ya'ya mata kowace ce kashi ɗaya. Mun fahimci wannan? To shi ne nan malam ya ce mana. Fa inna banatul ibni, fa innal banatu, su ‘'ya'ya, yuradu lil wahidati minhunna, ana faranta wa ɗayansu idan faradat, idan ta zo ita kaɗai, an-nisfu, an-nisfu, rabi. Wal isnataini, ‘'ya'ya guda biyu mata, fasa'ida ko suka fi biyu, as-sulusani, ana ba su 2 bisa 3, 2 bisa 3. Wa idza kana lahunna akun, idan ya kasance gare su suna da ɗan uwa namiji, lam yarisna bisihami, ba za su yi gado da farilla ba, da rabuwa. Wa yarisna bit ta'asibi, sai dai su yi gado da asibci. Shine bayani da na yi. Mun fahimci? Yanzu sun bar maganar farilla sun koma asibci. Wata za hukumul banatul ibni, hakan nan hukuncin ƴaƴan ɗa, ƴaƴan ɗa idan ta hakkainar wirasata, idan suka cancanci gado. Hakan nan ƴaƴan ɗa idan suka cancanci gado, me zai cancantar da su gado?
Idan babu ya.
In babu ɗa ko kuma babu ‘ya'ya mata biyu, nan ne sun cancanci me? Gado. Ko kuma akwai ‘ya'ya mata biyu amma suna da ɗan uwa namiji, ɗan uwan sai cancantar musu. Yanzu ana nufin babu ɗa, babu ‘ya'ya, yanzu su ne za su yi gado. In ita kaɗai ne tana da nisfi, idan tana da ɗan uwanta namiji, yanzu ta bar maganar nisfi sai ta koma asibci, a raba uku, shi ya ɗauki biyu, ita ta ɗauki ɗaya. Idan su biyu ne suna son kansu misali, idan suna da ɗan uwa namiji sai su bar maganar su misali.